'Yar shugaba, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana isa gida ta je ta samu Baba Kulu ta sanar da ita saƙon Yaya Ahmad. Direba zai kai ta. Cikin sauri Baba Kulu ta tafi. Basma ta sa masu aikin kicin na ɓangaren Ammi ta sanar musu abincin da za su yi mata na tarbar baƙonta. Sai ta nufi sashen Momi ta same su zaune da Ammi suna magana, ta gaishe su kanan ta ce, "Momi, na kai mata saƙon, ta ce za ku yi waya." Momi ta ce, "Ok, amma na ga kin daɗe, ko kin biya gidan hutun naki da kika saba?" Murmushi ta yi ta ce, "A'a Momi, wallahi akan hanyar dawowa na gida na buge wata, yanzu haka tana asibiti. Na tura Baba Kulu ta zauna da ita, zuwa anjima zan koma." Cikin tashin hankali Ammi da Momi suka haɗa baki. "Subhanallah, da fatan dai abin da sauƙi." Murmushi ta yi ta ce, "Da sauƙi, kamar yadda Yaya Ahmad ya sanar da ni, shi yasa na taho ma." Ammi ta ce, "To Allah ya bata lafiya ya kuma tsare na gaba." Duk suka amsa da amin. Sai ta shiga ɗakinta da ke sashin Momi. Tana shiga ta faɗa makeken gadonta. Wayarta ta jawo ta duba, ta ga miss call ɗin su Mina. Kiranta ta yi bugu-bugu ta ɗauka. Mina bata jira Basma ta yi magana ba ta ce, "Wallahi Basma baki da kirki. Jiya ko ki kira mu ki ji ya muka sauka." Cikin natsuwa ta ce, "Afuwan ya Habibti, ni ma Momi sai da ta min faɗa. Haushin hakan ya sa ban kira ku ba." Nan dai suka shirya. Basma ta bata labarin accident ɗin da ta yi. Mina ta mata Allah ya kyauta na gaba. Kanin suka kashe wayar. Basma ta kuma kiran Lima. Ita ma mita ta yi mata ƙorafi kamar yadda Mina ta yi, nan ta bata haƙuri. Suka shirya suka yi sallama. Bayan sallan Basma ta yi wani wanka, ta sanya baƙar jallabiya mai ɗauke da kwalliya pink colour, ta yi rolling da mayafinta. Sai ta fito. Abinci ta ɗauka a basket kamar yadda Momi ta sa aka dafa wa marar lafiya. Sai ta shiga motar, direba ya ja ta zuwa asibiti. Ta nufi ɗakin da aka sauya wa marar lafiya. Ta shiga ta same ta zaune jingine da filo. Idonta a lumshe, da alama tana hutawa ne. Baba Kulu ta amshi kwandon abincin ta ce, "Sannu Basma." Cikin fara'a Basma ta ce, "Yauwa Baba Kulu, ya mai jiki?" "Da sauƙi, ta farka tun ɗazu, amma fa kuka take ta yi min, wai ita za ta tafi, da ƙyar na lallashe ta." Cikin kulawa Basma ta kai dubanta ga marar lafiya. Wuri ta samu gefen gadon ta zauna, ta kama hannun marar lafiyan ta ce cikin sanyin murya, "Baiwar Allah, ya jikin? Da fatan dai babu wata damuwa." Idon ta cike da hawaye ta ce, "Lafiya lau, ni na ji sauƙi, ni dai ku taimaka ku kai ni gida. Wallahi na san hankalin Umma na da Yaya a tashe yake in ba su ganni ba." Cikin natsuwa Basma ta kuma cewa, "Ki yi haƙuri, ya sunanki?" Cikin damuwa ta ce, "Khadija." Girgiza kai ta yi alaman gamsuwa ta ce, "Ki yi haƙuri ki ci abinci, zan kira ki likita ya zo ya ba mu sallama sai na kai ki gida." Cike da fara'a ta ce, "Na gode Hajiya." Basma ta yi murmushi ta ce, "Sunana Basma, ba Hajiya ba." Ita ma Khadija murmushi ta yi kawai, bata ce komai ba. Baba Kulu ta sanya mata tuwon semo miyar agushi. Ga wani plate ɗin ta sanya mata farfesun kayan ciki. Ta kuma zuba mata drinks na Five Alive a cup. A kan gadon ta jera mata. Cikin kulawa Dije ta ce, "Na gode Baba." Dama da ɗan yunwarta ta fito zuwa wurin saro ƙwai, bata kai ga siya ba ne Basma ta buge ta. Sai ta buɗe ciki ta kwashi girki. Basma sai kallonta take yi. A zuciyarta tana yaba kyawun Khadija, sai dai a irin shigar da ta ganta da shi ya tabbatar mata masu ƙaramin ƙarfi ne. Haka nan ta ji Khadija ta kwanta mata a rai saboda ta lura tana da sauƙin hali. Bayan ta gama cin abincin suka kawo mata wurin wanke hannu. Ta wanke tana ta kallon Basma. Ta ce, "Hajiya, au kin ce sunanki Basma ko?" Ta gyaɗa mata kai alaman eh. Ta ci gaba da cewa, "Ke nake jira ki kira likita in tafi gida. Wallahi ummata za ta damu da Yaya Aryan." Murmushi Basma ta yi mata, bata ce mata komai ba. A zuciyarta tana maimaita sunan Aryan. Haka nan ta ji sunan ta yi mata daɗi. Wayarta ta ɗauka ta kira Yaya Ahmad. Bai ɓata lokaci ba ya zo, ya ce, "Basma, ashe kin dawo?" "Eh Yaya Ahmad, na dawo. Dama Patient ɗinka ce ta ce a sallame ta za ta gida." Dubansa ya kai wurin Khadija ya yi mata murmushi ya ce, "Haba dai, ki yi haƙuri ki kwana gobe sai na sallame ki." Dije ta zaro ido waje ta ce cikin tsoro, "Wallahi ummata nake ji da Yaya Aryan. Ku yi haƙuri ku sallame ni." Shi ma Yaya Ahmad cikin zolaya ya zaro ido ya ce.
Tabɗi, ni ba zan sallame ki ba sai gobe insha Allahu. Ai sai Dije ta fara fidda ƙwalla. Basma ta ce, "Yaya, kaga kuka take yi fa. Ka sallame ta kawai sai a bata magunguna. In ya so ni da kaina zan dawo maka da ita sai ka ƙara duba ta." Cikin fara'a ya ce, "Basma, rabu da ita, wasa nake mata. Dole ne na sallame ta kafin ta nemi hanyar guduwa." Dukansu sai suka sa dariya, amma banda Dije da ta sunkuyar da kai ƙasa tana murmushi. Yaya Ahmad ya rubuta mata sallama ya ce, "Basma, za ki dawo da ita nan da kwana 2." "Ok yaya, insha Allah zan dawo da ita." Nan Yaya Ahmad ya kira direba ya kwashi kayansu ya sa a mota. Ya kalli Baba Kulu ya ce, "Baba, ku je gida, ni zan kai su Basma." Cikin kulawa Baba Kulu ta yi godiya, kanin ta tafi. Ya kai dubansa ga Basma ya ce, "Mu je ko? Da fatan ta sanar miki da inda take." "Ok yaya, ba damuwa, zan tambaye ta a mota." Sai suka kama hanya. Yaya Ahmad ya shiga da su shopping, ya siya mata kayan ciye-ciye, kanin suka ɗauki hanyar gidan su Dije. A ɓangaren su Umma kuwa, Yaya Aryan zaune yake a gidan yayi jigum. Umma ma ta yi tagumi ta ce, "Wallahi hankalina ya tashi, har yanzu a ce bata dawo ba. Ban taɓa aiken Dije ta daɗe haka ba. Gashi ka je har wajen masu ƙwai ba ta ba labarinta. Sun ce ma bata je ba. Allah ya sa ba sace min ƴa aka yi ba." Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwalla. Yaya Aryan cikin damuwa ya ce, "Umma, ki yi haƙuri, insha Allah za a ganta. Bari na ƙara fita in duba ko Allah zai sa mu ji wanda ya ganta." Ya miƙe tare da cewa, "Umma, sai na dawo." Ta amsa da, "To, Allah ya sa a dace." Sun shigo layin su Dije sai ta ce, "Ku sauke ni a nan in ƙarasa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Basma ce ta juyo da sauri, da yake tana kusa da Yaya Ahmad da ke ta kusa da ita. Ta ce, "Haba dai Khadija, ki bari mu kai ki har gida mana." Cikin dishewar murya ta ce, "A'a, ku bari kawai na tafi." Cikin kulawa Basma ta ce, "Daga nan zuwa gidanku da nisa?" Ta ce, "A'a, ba nisa, nan sama ne kaɗan." Basma ta kai dubanta ga Yaya Ahmad ta ce, "Yaya, sauke mu a nan mu ƙarasa. Ƙila ba ta so wasu su ga an sauke ta a mota ne." Cike da kallon tuhuma ya ce, "Kin san dai ba tare muke da escort ba." Basma ta gyaɗa kai. "Na sani Yaya Ahmad, insha Allahu ba abin da zai faru." "Ok, ku je, bari na jira ki a nan. Amma kar ki daɗe." Ta ce, "Tom yaya, na gode." Sun kama hanyar gidan su Dije. Suna zuwa ƙofar gidan Dije ta ce, "Ga gidan mun kawo." Basma ta ce, "Ok, mu shiga." Dije tana shiga ta hango Umma zaune ta sha kuka, idonta yayi ja. Da ganinta tana cikin damuwar rashin ta ne. Da gudu ta ƙarasa ta faɗa jikin Umma ta ce, "Umma, na dawo." Cikin damuwa Umma ta ce, "Khadija, ina kika tsaya tun ɗazun? Kin sa mu a cikin tashin hankali." Ta ce, "Umma, tafe nake da baƙuwa." Da sauri Umma ta kai dubanta hanyar waje ta hango Basma tsaye tana kallon su. Da sauri ta miƙe ta ce, "Lale, sannu da zuwa. Ƙaraso ciki mana." Da murmushi a fuskarta ta ƙarasa. Wuri ta samu ta zauna kan tabarma cikin natsuwa ta ce, "Umma, ina yini?" Nan suka gaisa, kanan ta yi wa Umma bayanin duk abin da ya faru. Umma ta yi godiya da kulawanta sannan ta ce, "Sun yafe, ba komai." Nan dai Basma ta miƙe ta yi musu sallama tare da ajiye musu bandir ɗin 'yan ɗari-ɗari har 50,000. Ga kuma siyayyan da Yaya Ahmad ya yi mata. Umma cike da tsoro ta ce, "'Yar nan mun yafe, ki ɗauki kuɗinki." Cikin fara'a Basma ta ce, "Umma, ni ma 'yarki ce. Wannan kyauta na yi ma ummata. Ki yi haƙuri ki amsa." Da farin ciki Umma ta yi mata godiya, sai suka rankata har ƙofar gida suka raka ta. Kanin ta wuce, su kuma suka shiga gida. Basma ta tafi cike da tausayinsu, ganin irin gidan da suke ciki. Hakanan ta ji a zuciyarta tana son ta taimaka musu. Amma tana tunanin ta wacce hanya za ta taimake su. Da haka ta yi nisa cikin tunani, bata ankara ba ta ji ta yi karo da mutum. Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Ido huɗu suka yi da juna. Nan take zuciyarta ta buga, haka shi ma nashi ya buga. Aryan sarai ya gane ta, haka ita ma ta gane shi. Cikin yanayi na ko in kula Aryan ya ce, "Ke baki da hankali ne za ki riƙa tafiya ba kya kallon hanya? Ko makauniya ce ke da kike tafiya ba kya kallon gabanki? Ko har gefen hanya kina taƙama da shi ne?"
Cike da jin zafin abin da ya gaya mata, wato ma ya gane ta, ta faɗa a zuciyarta. Ta ce cikin tsiwa, "Kai ne baka da hankali, ƙazami kawai, kuma kai ne makaho da baka ganin kan hanya." Cike da ƙunan zuciya ya ɗaga hannayensa ya kwashe ta da mari. Abin da bai taɓa yi ba kenan ya daki mace. Nan fa mutane suka fara taruwa. Basma ta dafa kuncinta ta ce, "Ni ka mara? Ka san ko wace ce ni?" Ya ce, "Na mare ki, ko ke wace ce, ki yi abin da za ki yi. Ni na tsammanin zan mance baƙar fuskar ki ne, mara tunani kawai. Dalla ɓace min da gani." Ya ƙarasa maganar cikin zare mata ido. Nan take tsoron shi ya mamaye mata zuciya. Cikin kuka gudu-gudu Basma ta bar wurin tana ƙoƙarin isa wurin motansu. Shi kuma ya bi bayanta da kallo ya yi kwafa, sannan ya ci gaba da tafiya. Tunda take ba a taɓa wulaƙanta ta ba irin na yau. Tana isa ta faɗa mota. Yaya Ahmad cikin tashin hankali ya ce, "Lafiya Basma, me aka miki? Me ya faru?" Haka ya jero mata tambaya babu amsa. Illa a cikin kuka ta ce, "Yaya Ahmad, mu je gida, mu je gida." Cikin tashin hankali ya tada mota ya fige ta a guje. Aryan yana tafiya ya fara tunani. A wani ɓangare ne zuciyar shi yana farin cikin rama marin da yayi. Wani ɓangaren kuma yana gargaɗin sa me yasa ya mare ta. Nan take wannan tunanin ya rinjayi zancensa, sai ya ji zuciyarsa ya yi masa ba daɗi, da haka ya ƙarasa gida. Yaya Ahmad sai da ya bari sun kusa gida sai ya samu guri yayi fakin, ya kalli Basma ya ce, "Basma, ki gaya min me ya faru, don ba za ni gida da ke a haka ba." Share hawayenta ta yi ta fara bashi labarin duk abin da ya faru. Bata ɓoye masa komai ba tun farkon haɗuwanta da Aryan. Sai da ta gama tsaf kanan ya gyara zamansa ya fuskance ta da kyau ya ce, "Basma, gaskiya baki kyauta ba, domin ke kika ja komai ya faru. Me yasa idonki zai rufe saboda samun duniya ki wulaƙanta mutum? Allah da kanshi ya karrama ɗan adam, ya fifita mu akan aljanu. Basma, yanzu halittan Allah ya cancanci wulaƙanci? Haba Basma, ban san yaushe kika sauya halinki ba. Kina taƙama da mulki da kuɗi ko? To wallahi Allah zai iya amshe su daga hannunmu ya ba ma wasu. Ki sani wannan duniyar ba matabbata ba ce, mun zo cin kasuwa ne. Duk kuma abin da muka shuka shi za mu girba a makomarmu. Basma, na lura tun da kuka tafi England ke da su Mina duk kuka sauya hali." Jikin Basma ne yayi sanyi sosai. Tabbas maganganunsa sun ratsa ta. Cikin mutuwar jiki ta ce, "Yaya Ahmad, wallahi yanzu hankalina ya dawo jikina. Tabbas ban kyauta masa ba. Na gode da ka tunatar da ni. Lallai na shagala da ruɗanin duniya. Yaya Ahmad, ban san me ya shige kaina ba." Sai ta ƙarasa maganar tana kuka. Murmushi yayi ya ce, "Allah mai gafara ne. Ina so duk lokacin da kika ƙara haɗuwa da shi, to ki bashi haƙuri." Ta ce, "To Yaya Ahmad, insha Allah zan yi yanda ka ce." Wannan karon dariya yayi har haƙoransa na fitowa ya ce, "Yauwa ƙanwata, farin ciki na. Yanzu bani labarin yanda kika ƙarasa a gidansu Khadijar." Murmushi ta yi ta soma bashi labari. Masha Allah ya ce. Kanan ya tada motar suka wuce gida suna hira cikin nishaɗi tamkar Basma bata yi kuka ba. Yaya Aryan yana isa gida ya tadda Umma riƙe da kuɗi tana juya su a hannunta. Da sauri ya ƙarasa ya ce, "Umma, wannan kuɗin fa? Khadija ta dawo kuwa? Dan na gaza sosai ban ga mai kamar ta ba. Na tambaya ma ba wanda ya ganta." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Khadija ta dawo yanzu, ta shiga bayi. Ashe wata yarinya ce ta buge ta a mota suka kai ta asibiti." Nan dai Umma ta labarta masa abin da ta sani. Yaya Aryan ya jinjina lamarin ya ce, "To Allah ya kyauta na gaba. Duk wannan kuɗin su suka ba da?" "Eh, su suka bayar. Har da siyayya ma suka yi mata na kayan ciye-ciye." Kafin ya yi magana, Khadija ce ta fito daga wanka ta ce, "Sannu da zuwa Yaya Aryan." "Yauwa Khadija." Nan suka gaisa, ita ma ta ƙara bashi labari. Umma ce ta miƙa masa kuɗin ta ce, "Ga kuɗin, sai ka gyara rumfarka, daga nan ka biya kuɗin haya. Sauran kuɗin ka siya mana kayan abinci." Amsa ya yi cikin natsuwa ya ce, "Allah ya saka da alkhairi. Bari na fita in duba Muntari kafinta sai mu fara maganar gyaran." "To Aryan, sai ka dawo. Allah ya muku albarka." Duk suka amsa da amin, ya fice. Bayan sallar magariba, jirgin su Prince Shirem ya iso.
Yana sauka a jirgi, motoci na jiransa. Ya ƙarasa su tafi gidan President. Bayan sun kai, ya wuce falon shugaban ƙasa ya gaishe shi. Kanan ya wuce part ɗin Ammi ya gaishe ta. Ya shiga wurin Momi, ita ma ya gaishe ta. Sai ya wuce part ɗin su Yaya Ahmad, can ne masaukinsa. Yana shiga falon sai ya faɗa wani ɗaki. To masu sauraro.